Sunana Zainab Abubakar Nasir. Mata sun fi cin riba a tsakaninmu.
Da farko dai sunana Lawal S. Tahir. Gaskiya a fahimta na, ko in ce a tunanina, ina ganin cewar maza sun fi cin riban soyayya.
Girls.
A zahirance, wanda ya fi cin ribar soyayya ba za a kai kamar ɗa namiji ba.
Ita sunana Jamilu Nafsin, kamar yadda kuka gani. Wato wanda ya fi cin ribar soyayya tsakanin maza da mata, mata.
A tunanina mata sun fi cin ribar soyayya.
Sunana Adam Hussein, wato Arewa Comedian. Eh to, gaskiya wanda ya fi cin riban soyayya tsakanin mace da namiji, gaskiya namiji ya fi cin riban soyayya.
A gaskiya maza sun fi cin riban soyayya.
Sunana dai Fatima. Kuma kuka ce wanda ya fi cin riban soyayya, a abin gana na ga kamar mata sun fi cin riban soyayya.
Namiji.
Dalili na shine saboda namiji yana da daman da zai iya neman mata ɗaya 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 har miliyan ma, kuma yana da daman da zai aure mata har guda huɗu. Yana da daman da zai iya yin abu da mace yadda yake so, amma mace ko ita ba ta da wannan daman da za ta iya amfani da maza yadda take so. So wannan shine dalili na.
Saboda mata sun fi maza riƙon amana a soyayya. Mata, mace za ta iya riƙe gaskiya akan namiji.
Because one thing, a lady can make love with a man to make him happy, serious. That's why.
Dalili na da yasa na ce maza sun fi cin riban soyayya, mace ne za ka same ta tana gidansu, ba ta san ka ba, ba ta san daga wanne family ka fito ba, amma za ka tare ta, wani ma akan hanya za ka tare ta, ka ce kana son ta, kuma ta aminta da kai nan take, ba tare da ta yi wani dogon zurfaffen tunani a kanka ba, ba tare da an tsawwala bincike a kanka ba. Ina ganin cewar wannan yana ɗaya daga cikin riban soyayya.
Saboda ina ganin cewa idan namiji yana son budurwa kuma ita ma tana son shi, ko me yake nema a gurinta tabbas za ta iya bashi. To wannan dalilin ne yasa na ce maza sun fi cin riban soyayya.
Mace za ta iya juya ma baya, duka abin da kake mata ta manta da shi, amma ɗa namiji ba zai taɓa mantawa da irin halaccin da ya mace ta mai ba.
Saboda mata suna kwance suna zaune, maza za su fita su je su nemo musu abinci, su ne wanke mota, su ne kwasan kashi, zuwa dai irin abubuwa nan, sannan za su kawo mana ko me muke buƙata, muna kwance za su kawo mana. Kaga mata sun fi riba, sun fi cin riba.
Saboda mace na da haƙuri a ko ta ina ne. Namiji kuma ya dinga wulaƙanta mace kenan. Kaga mu kuma mata muna da haƙuri sosai, don ba ma son a wulaƙanta mace, kuma ba ma son. In fact, na mace in baka da komai, in dai akwai soyayyar nan, to wallahi tallahi billahi lazi za ta iya ta yi ignoring ɗin shi kuma ta tsaya da kai. Amma fa namiji kuwa, da zaran ya samu abin da yake so, shikenan, kai da banza duk ɗaya ne.
Saboda yanayin yadda yanzu zamani ma ya zo, mace tana wannan ɗinta sai ta samu namiji in yana son ta ba, sai ta dinga mai duk abin da yake so, shi yasa yake cin riban ta ai. Inda bata sake mai ba ko ta nuna alamun ta damu da shi, ba zai samu hanyar ma da zai hayyace riban ta ba.
A namiji ya fi cin ribar soyayya mana.
Ƙarya ne, mace ta fi.
Me hujjarki?
Kai me naka da zaka ci namiji?
Saboda ribar soyayya shine kuna soyayya da mace, zaka samu abin da kake so, in kai niyya kuma ka rabu da ita, kai ba kai ciki ke fitowa a jikinka ba, dai ya fito a jikinta.
Mace ita yar gata ce. Tun daga in aka ce soyayya, duk wani soyayya, ba wata miji da mata ba ko saurayi da budurwa, tun daga kan soyayyar iyaye, mata sun fi amfanuwa da ita saboda suna lullubewa a ƙarƙashin ta ne. Mahaifi da mahaifiya sukan kula da mace, kula da suke ba ta sama da yadda ake ba namiji soyayya ce. So riba tun da aka haife suna ci riba soyayya ne. Har mace ta yi aure tana ƙarƙashin riba soyayya ne a wurin mijinta, har ta tsufa tana ƙarƙashin riba soyayya ne a wurin 'ya'yanta. So mace tun da ta taso ko ita 'yar soyayya ce, ana son ta ne. Ta ma fi maza ta kai, ba za ma taɓa haɗawa ba ne.
Akwai tazara, mace ita dama a ƙarƙashin ribar soyayya take.